Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Soyayya Gaman Jini kashi na 6. A shirinmu da ya gabata, mun tsaya inda ɓarawo ya sungumi yarinya Zummurazi bisa kafaɗarsa tare da jakar zinariya ya tafi yana sauri kamar walƙiya. Yana cike da farin ciki saboda tsintar dami a kala. Suna cikin tafiya sai Zummurazi ta ce, "Ya shugabana, tsohuwa ta gaya mana halin da ka shiga na rashin lafiya har take ce mini ƙarfinka ya ƙare saboda tunanina, amma yanzu na ji ƙarfinka ya dawo sai ka ce doki. Menene dalilin haka?" Ya ci gaba da tafiya bai amsa mata ba, yayin da Zummuraji ta ga haka sai wasu wasi ya mamaye ranta. Ta sa hannu ta lalubi fuskarsa, ta ji fuska cike da gashi ga kuma wani gemu duguzum-duguzum kamar burushin wanka. Da ta lalubi wajen wuyansa sai ta ji wani maƙoƙo a wuyan nasa kamar wanda ɗan goruba ya maƙalewa a wuya. Tsoro ya kama ta, ta ce cikin kaɗuwa, "Wane ne kai?" Ya amsa mata, "Ni ɓarawo ne wanda ake kira Juwanu ɗan Kurdu. Ina ɗaya daga cikin yaran Ahmadu da Nafi. Mu 40 ne yaransa muka sauka cikin wannan birnin naku. Kowa ya bazama ya samu rabonsa cikin wannan dare har zuwa asuba." Yayin da ta ji jawabinsa sai ta gane cewa ashe ta yi gudun gara ne ta faɗa gidan zago. Hawaye suka zubo mata, ta ce a cikin ranta, "Duk lokacin da na kuɓuta daga wani ƙangi sai in faɗa wani. Na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Gare shi na dogara, gare shi nake neman taimako." Ta haƙura ta ga abin da Allah zai ƙaddara gare ta. Shi kuwa wannan ɓarawo dalilin zuwansa wannan birni a cikin daren shine tuntuni sun shirya zuwa wannan birni su 40 da shugabansu Ahmadu da Nafi. Kafin su zo shi ya ce wa shugaban nasu, "Ni na taɓa zuwa wannan birni, na san da wani kangon gida a bayan gari wanda mutum 40 za su iya kwana cikinsa. Ina so ka yi min izini in fara zuwa wannan birni. Zan tafi da mahaifiyata in ajiye ta cikin wannan gida. Zan zagaya cikin gari in yi sata. Duk abin da na samu na sadaukar da shi gare ka a matsayinka na baƙo a wannan birni. Zan ajiye shi a cikin ƙaton gidan har sai ka iso." Ahmadu da Nafi ya ce masa ya yi duk yadda yake so. Don haka sai Juwanu ya yiwo gaba tare da mahaifiyarsa ya baro sauran ɓarayin a baya. Da zuwansa bayan gari kafin ya isa inda kangon gidan nan, sai ya tarar da wani mutum matafi ya ɗaure dokinsa, ya yi shimfiɗa ƙasa ya kwanta yana bacci. Ya yanka mutumin nan ya kashe shi, ya kwashe kayansa tare da doki ya nufi kangon gidan. Ya bar su can duka tare da mahaifiyarsa ya shiga cikin birni yawon sata. Yayin da ya yi cikin gari yana neman gidan da zai shiga har Allah ya kawo shi gidan Kiristan nan. Abin da ya faru ya faru tsakaninsa da Alisharu da kuma Zummurazi. Barawo ya ci gaba da tafiya da Zummurazi bisa kafaɗarsa har ya iso kangon gidan nan na bayan gari. Ya damƙa ta hannun mahaifiyarsa ya ce, "Ki kula da ita kafin in dawo da asuba. Kada ki bar ta ta fito ko'ina." Ya kaɗa kai ya koma cikin gari. Bayan ya tafi sai Zummurazi ta yi tunani a cikin ranta, yanzu ne lokacin da ya dace in hilaci tsohuwan nan in gudu. Idan na kuskura ɓarayin nan 40 suka isko ni a wannan gida, babu shakka duk sai sun biya buƙatar su gare ni, su mayar da ni tamkar jirgin da ya cika da ruwa. Sai ta juya wurin tsohuwa wadda tunda ta iske ta hannuwanta na bisa kai tana ta faman susa. "Inna, ba kya fita waje mu je cikin hasken farin wata in kashe miki kwarkwatan nan da take damun ki ba?" Tsohuwa ta ce, "Ai kuwa da kin kyauta 'yar nan. Kan nan nawa duk ƙyaya ce, ba ta ko bari na in rantsa." Suka fita waje, Zummurazi ta zaunar da tsohuwa gabanta ta kama kanta ta tsefe, ta riƙa kashe mata kwarkwata. Wannan ya sa tsohuwa ta ji sauƙin cizon da kwarkwata ke yi mata. Ta ji daɗi cikin kanta, nan take sai ta fara gyangyaɗi, jim kaɗan sai bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Ko banza ga gajiyar tafiya da ta yi da ɗanta. Zummurazi ta tashi da sauri, ta ɗauki tufafin matafiyin nan da ɓarawo ya kashe ta sanya. Ta naɗa rawani ta yi amawali ta rufe fuskarta. Ta ɗauki takobi ta rataya, duk wanda ya ganta sai ya rantse da abin da zai kashe shi cewa namiji ne. Ta ɗauki jakar da ta ɗauko daga gidan Banasare, ta kwance doki ta ɗare bisa bayansa, ta ce a cikin ranta, "Ya mai kare bayansa, na roƙe ka don alfarmar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka kare ni daga dukkan sharri na mutum ko aljani.
Ina jin tsoron in shiga gari 'yan uwan wannan mutum da na sa tufafinsa su ganni. Ban san abin da zan ce musu ba in kare kaina. Sai ta juya wa gari baya, ta sakarwa doki linzami, suka nufi cikin sahara. Ta yi ta tafiya a cikin rairayi hamada ita da dokinta, suna ci daga 'ya'yan itace, suna sha daga ruwan ƙoramu tsawon kwanaki 10. A kwana na 11 sai ta fara hango wani kyakkyawan birni a gabanta. Lokacin kuwa ya kasance lokacin dare ne. Ta ga birnin cike da itatuwa, ganyayensu tsanwa shar gwanin ban sha'awa, sun yi furanni launi daban-daban, ga tsuntsaye iri-iri bisa gare su. Kowanne yana rera waƙa da irin kukansa, ga kuma wata babbar ƙorama ta ratsa ta cikin garin. Ruwanta gare-gare yana bugun gefe da gefe na gaɓar ƙoramar, yana fitar da wani sauti mai daɗi yayin da yake gudu. Da ta yi kusa da wannan birni sai ta ga mutane masu yawa sun fito ƙofar garin sun yi tsaye cirko-cirko, kamar waɗanda suka fito taryar wani babban mutum. Wasu akan dawakai, wasu akan alfadarai, wasu kuma a ƙasa, kowannensu ya caɓo ado. Yayin da ta gansu sai ta yi mamaki gayar mamaki, ta ce a cikin ranta, waɗannan mutane wa suke jira haka? Babu ko shakka dai ruwa baya tsami banza. Sai ta nufi inda suke, gabanta na faɗuwa. Yayin da mutanen nan suka hango ta sai suka yi ca zuwa gare ta. Suka tare ta da girmamawa, suka sauka daga kan dabbobinsu, suka faɗi ƙasa gaba ɗaya suna yi mata gaisuwa, suna cewa Allah ya ja da zamaninka ya sarkinmu, shugaban muminai. Ta ga wasu masu tika-tikan rauna sun ware gefe guda, dogarai suka yi sau-sau, sauran talakawa ma suka ware gefe guda suna faɗin Allah ya kare ka, Allah ya yi maka jagora ya sarkin musulmi. Zummurazi dai ta kasa kannewa ta tambaye su, me ke faruwa ne jama'a? Wane ne kuma sarkin musulmi? Masu manyan raunan nan waɗanda ta fahimci fadawa ne suka amsa mata, hakika wannan wanda baya zaɓe a wurin kyautatawa bayinsa ya yi maka babbar baiwa ta zama sarkinmu kuma sarkin musulmi. Wannan ƙasa tamu baki ɗaya ka sani cewa al'adar wannan ƙasa ce, idan sarki ya mutu bai bar ɗa wanda zai gaje shi ba, jama'ar wannan birni sukan fito su tsaya a nan bayan gari tsawon kwana 3. Duk mutumin da Allah ya jeho ta wannan hanyar da ka biyo, to shi za mu naɗa a matsayin sabon sarkinmu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya turo mana kai, muna fatar ka zama sarki mai adalci mai tausayi. Da Zummurazi ta ji haka sai ta ɗaga hannuwanta sama ta yi wa Allah godiya da ya kuɓutar da ita daga wahala kuma ya yi mata wannan babbar baiwa. Daga nan sai dogarai da fadawa da sauran jama'ar gari suka raka ta zuwa fada. Da zuwansu sai wasu dogarawa suka riƙa mata, ta sauka daga kan dokinta suka shiga fada da ita, suka azata bisa karagar mulki, ita kuwa ta harɗe abinta. Duk wannan budiri da ake yi mutane ba su gane cewa mace ce ba, saboda sinke fuskarta da ta yi da amawalin rawani. Za mu ci gaba a shirinmu na gaba. Awal Asa har kullum nake karanta muku Bukar Mada ya wallafa a taskar Waziri Aku.